أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات، قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الملكوت والجبروت، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل بالمعجزات، وعلى آله وصحبه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Esteem International School a wannan unguwa ta Wuse Zonfo, birnin tarayya Abuja, ina karanta mana gaisuwar addinin musulunci, gaisuwar 'yan aljanna a cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 19 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya dace da 13 ga watan 12, watan Disambar 2022. Wato wannan shekara ta Bature tana yi mana bankwana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da alkhairan shekara mai kamawa, shekara mai hayaniya, shekaran siyasa. Duk alkhairan da ke cikin shekara mai kamawa ta 2023, Allah ya sada mu da shi. Sharrin da ke cikinsa, Allah ya tunkuɗe ma musulmai baki ɗaya, ya tunkuɗe ma Najeriya baki ɗaya. Yau ma mai filin baya nan, so kuma dama muna da carry over a satin da ya gabata. Mun ɗauki hadisi wanda yake da gaɓoɓi guda bakwai. Mun yi magana akan gaɓoɓi guda nawa? Na'am, mun yi magana akan gaɓoɓi guda uku. Yau za mu ƙarasa sauran gaɓoɓi guda huɗu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Zan amfani da wannan dama in ƙara kira zuwa ga malamanmu. Akwai abin da wani lokaci yani sun zama busy, mashgulin, wani binciken sai ƙananan almajirai irinmu muke musu shi. Da yawa ana samun abin da wannan daidai ne, wannan kuma ya fi zama daidai. Wanne ya kamata malami ya yi? Wanda ya fi zama daidai. In ma wancan ɗin bai zama kuskure ba, to wannan ya fi shi zama daidai. Shine duk lokacin da malami zai fara hutuba ko nasiha ko zai fara karatun littafi, idan ba ƙur'ani ba, da me ya kamata ya fara? Abin da zai fara da shi, wanda ya kamata ko wanda ya wajaba ka yi koyi da shi, shine Muhammadun Rasulullah, da nassin ƙur'ani ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi aka aiko mana, shi aka ce mi koyi da shi a wurin ibada. Idan za a fara karatu ko huɗuba ko nasiha, za ka ji wasu malamai suna fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka ne? Wasu ma su ƙari su ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Wannan bai zama daidai ba. Ko daidai ne, wanda ya fi shi zama daidai shine idan za ka fara, in dai ba ƙur'ani za ka fara karantawa ba, ƙur'ani ne kaɗai idan za ka fara karanta shi za ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta alƙur'ani. Amma idan nasiha za ka yi ko huɗu ba, da me za ka fara? Eh, mumtaz.
Inna alhamdulillah ko alhamdulillah, haka manzon Allah yake yi. Zaka ji an ce abu kaza ya faru, manzon Allah ya hau mumbari fa hamidallaha wa athna alaihi. Baka taba jin an ce manzon Allah ya hau mumbari ya fara da a'udhu billahi ba. To kenan yawan malamai da suke a'udhu billahi ya sanya ya zama daidai? A'a, ba daidai ba ne. Daidai din shine ka fara da alhamdulillah ko innal hamdalillah ko duk wata kalma da take da godiya ga Allah. Na taɓa yin wannan karatun a Yanya, wani ya buga min waya ya ce akwai malamai da yawa suna fada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam Jafar Allah ya ji kansa da haka yake farawa, malam wane da haka yake farawa, malam wane da haka yake farawa. Na ce Allah ya gafarta musu, Allah ya amshi ayyukansu na alkhairi. Da sun ji wannan karatun insha Allah da za su dinga fara da inna alhamdulillah. Wani lokaci binciken yana da yawa, ƙila hankalin ma bai zo wurin ba, amma mu ƙananan almajirai ƙila muka hango musu, sai malam ya ce eh gaskiya shekara ta 30 ina farawa da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, to lallai wannan shine daidai, daga yau innal hamdalillah. Wani ya kira daga Nijar, shi ma malami ne, ya ce ya ji wannan karatun nawa kuma ya ƙara bincike ya tabbatar da wannan, kuma daga yau zai rinka fara karatun shi da innal hamdalillah. Masu son gaskiya kenan. Akwai masu son gaskiya da yawa, amma akwai waɗanda ko gaskiya ce in dai ba su suka fiddo da ita ba, wallahi faɗa za su yi da ita, su murƙushe ta. Shi ya sanya malam mai karatu, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, kullum zai fara karatu sai mana wata addu'a mai tsada. To sai dai mafi yawan mu ba ma jin larabci, muna ta cewa amin ne dai, amma ba mu san me yake cewa ba. Yake cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce. Wani ya ga gaskiyan amma bin tafa baya bi. To shi ya sanya yake mana addu'an nan duk sanda zai fara karatu. Ya samo wannan tarbiyyar ne daga makarantar Sheikh Ahmad Garkawi. Malam Ahmad duk sanda zai fara karatu sai yayi wannan addu'an, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah nuna mana banna banna ce kuma ka ba mu ikon me kauce mata, domin ƙarfinka ba zai iya sa ka bi gaskiya ba, ƙarfinka ba zai iya sa ka kauce mai banna ba, sai da taimakon wa? Sai da taimakon Allah. Shi ya sanya annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Mu'adh bin Jabal, ya Mu'adh inni la uhibbak, Mu'adh ina son ka. Ya ƙara ce mai Mu'adh ina son ka, Mu'adh ina son ka. Sau nawa kenan? Sau uku. Sai ya ce ga tukuicin da zan baka. Tukuicin shine kullum ka gama sallan farilla ka dinga yin wannan addu'an, kuma ku riƙe wannan addu'an, ku dinga yin ta bayan kowace sallan farilla, za ku samu taimakon Allah da yarda Allah daga bakin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ka dinga cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah taimaka min wurin gode maka. Allah ya mana ni'ima da yawa wanda ba za mu iya lissafawa ba, amma muna gode masa? A'a, ba mu nemi taimakon Allah ba ne wurin gode masa. Da mun nemi taimakon Allah wurin gode masa, da ya taimake mu wurin gode masa. Wa Allahumma inni ala dhikrika, wurin ambaton Allah, Allah ka taimake ni in dinga ambatonka. Wa shukrika, in dinga gode maka. Wa husni ibadatika, in dinga nagartacciyar ibada. Allah ka amsa mana. Saboda haka malaman mu sai su kalli wannan abun su ƙara bahasi akai. Ba a farawa da innal da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Ana farawa ne da innal hamdalillah ko alhamdulillah ko duk wata kalman da take nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Amma idan Ƙur'ani za a fara karantawa fa, Allah ya mana umarni cewa in za ka karanta Alƙur'ani ka fara da me? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana, idan za ka karanta Alƙur'ani fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari Allah ya tsare ka daga shaiɗan jefaffe. Imamu Shatibi Allah ya ji kansa sai ya ƙara mata aliki don kai ya sanya ka a cikin, don ka shiga cikin shakka, don wani zai zo karatun Alƙur'ani Sai ka ji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani zai sai ya zo sai ya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Wani ya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Duk ba kwa ji? To da wanda ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da wanda ya wancan ƙara-ƙaran, Imam Shatibi ya ce duk ba matsala. Ya ce idza ma aratta ad-dahra taqra'u fasta'id jiharan minash shaitan billahi musjala ala ma ata fi nahli yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahhala. Idan kai ƙari ka ce a'udhu billahi sami'il alim, kai ba jahili ba ne. To ina gare wannan saƙon insha Allah ta'ala ya isa. Kuma a cikin ku na san akwai wanda suke nasihohi a masallaci, kila suna fara da a'udhu billahi sami'il alim, daga yau sai a dinga farawa da innal hamdalillah, kayi koyi da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce a'udhu billahi sami'il alim, sai a ce da wa kai koyi? Ka kawo da wanda kai koyi. In babu to saki wanda baka sani ba, ka kama wanda ka sani, wanda Allah ya ma umarnin cewa kai koyi da shi. Allah ka gane da mu. A satin da ya gabata mun karanta hadisin Abu Huraira. Abu Huraira sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san an yi tarihin shi a masallacin nan. Menene asalin sunan Abu Huraira? Mumtaz. Abdurrahman bin Sakharin, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane bakwai Allah zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Wace rana kenan? Ranar tashin alkiyama. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Aisha, yake bata labari, yake cewa ranar alkiyama kowa zai zo ba takalmi, ba kayan sawa, kuma yana da loɓa. Yanzu ka ga limamin masallacin nan yana tafiya akan shari'a ɗin nan, akan titin nan, ba takalmi. Ya za ka ce liman ba lafiya? Haka ne? Ka gan shi ya kama hanya ya miƙe, ya nufi zomfo can wajen 'yan canji, ba takalmi. Ka ce kai liman ba lafiya. To ran tashi alƙiyama kowa zai zo ba takalmi. Yanda kake a cikin masallacin nan ba takalmi, haka za ka to ran tashi alƙiyama. Tsuranka ba tufafi, la ilaha illallah, ba tufafi. Tufafi yanzu ya suturta kowa. Shine bambancin ka da mahaukaci, shine bambancin ka da jariri. Jariri an haife shi zero. To yanda aka haife ka zero, ba komi a jikinka, ba pampers, ba komi, haka zaka zo ran tashi alƙiyama. Yanda aka haifi mutum ba kaciya, haka zai tashi ran tashi alƙiyama. Aisha ta ce, "O o, maza da mata kowa a zindir?" Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce lalle rana akwai jin kunya, maza na kallon mata, mata na kallon maza, kuma kowa tsirara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Aisha, tashin hankalin da ake cikin wannan ranai ya wuce ma wani ya kalli tsiraicin wani. Rana ce fa wanda yanzu kana ganin 'yan shekara 25 da 7 da 8 da 9, 30 sun yi hurhura, haka ne? Amma da sai mutum ya shekara nawa yake hurhura? Eh, karanci 50. Amma yanzu har budurwa ma za ka ta yi hurhura. Budurwa da hurhura, daɗi ke sa hurhura ko bala'i? Eh, wahala. Annabi ya gaya mana ai akwai surorin da suka ba manzon Allah wahala sai da ya hurhura shi ma. Duk wanda ka gani da hurhura to ɗayan biyu, ko dai shekaru sun ja ko kuma wahala. To ranar tashin alkiyama bari ka ji wahalan da za a shiga. Jaririn da za a haifa a ranar hurhura zai yi. Ba ka kanta a cikin Muzammil ba, yawmun yaj'alul wildana me shi ba hurhura, bala'i ke sa hurhura. Kai matasa, idan matashi ya auri mata, matan nan tana gasa shi, wallahi bai isa hurhura ba sai ka ga ya hurhura. In ka ga matashi sabon aure da hurhura, to a binciki zaman shi da matarsa, wallahi tana gasa shi, ita ta sa shi hurhura. Shi sanya wani a cikin addu'an sai yake cewa, ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga Samun matar da za ta sanya na hurhura tun kafin shekaru na su kai lokacin. Addu'a ce yake yi. Ran tashi alƙiyama akwai bala'i, akwai damuwa, akwai tashin hankali, sai dai muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sallama mu, Allah ya sanya mu a cikin ƙarƙashin inuwar ar'ashin an ranar tashin alƙiyama. Mun yi mutane guda uku satin da ya gabata, haka ne? Mutum na farko muka ce wane ne? Na? Imamun adilun. A inda kake shugabanci, a kasuwarka, a ofis ɗinka, mutum da kake shugabanta? Mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Daga satin da ya wuce zuwa wannan satin, wancan karatun ya shiga ma, ka ɗan yi wani canji? A gidanka an samu canji? Ka yi ƙoƙari ka zama imamun adilun? In dai ba mu yi ƙoƙari ba, to karatun da muka yi satin da ya wuce bai yi amfani ba. Na san an samu canji da yawa insha Allah. Karatun ya shiga cikin zuciya, ya shiga ta kunne, sai ya samu wuri a cikin zuciya ya zauna. Ka zama imamun adilun, albishirinka, kana cikin inuwan al'arshin Allah ran tashi alƙiyama insha Allah. Na biyu shine wa? Shabun na shafi ibadatullahi. To da tawa nan wurin an gama da su. Dattijo, kai ka sanya ka gitto samartakarka, Allahu a'lam. Da za a yi ma bidiyon ta tsakaninka ga Allah, dattijo, bidiyon samartakarka idan aka yi bidiyon ta, za ka yadda mu zauna mu da kai mu kalla? Eh, kila ko kai kaɗai kana ka dinga kallo, kila wani wurin ya kanin kanin ido. To alhamdulillah, afallahu amma salaf. Abin da ya wuce muna roƙon Allah ya yafe shi, Allah ya gafarta mana. To yanzu akan turban wace turba kake? Sai muka yi na uku ko? Shine wa na uku? To satin da ya wuce mun yi kuskure, sai muka yi rajulani tahabba fillah, shine na huɗu. An gane ko? Shine na huɗu, sai muka ɗauke shi a matsayin na uku satin da ya wuce. To shine za mu tashi akan shi yau insha Allah ta'ala. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, wanda shine na uku, amma yau ya zama na huɗu saboda laruran mantuwa satin da ya wuce, kuma ga malam bai tuna wani ba. Eh, an gane ko? Yanzu kenan guda huɗu zamu, inda Allah ya sanya mun samu lokaci. Guda huɗu su suka rage mana ko? A cikin Alkur'ani surori nawa ne suke farawa da ayoyi, suke da ayoyi huɗu? Guda uku ne? To kawo su muji. Ya ce surori uku ne suke da ayoyi huɗu. Asir. Jama'a, suratul Asr ayan ta huɗu? Fahimtar tambaya shine me? Shine rabin amsa. Satin da ya wuce mun yi guda uku ne ko? Muka ce surori guda uku ne. To yau za mu yi magana abu mutane guda huɗu ne. Shine muka ce to bari mu alakanta su da Alkur'ani mana. A cikin Alkur'ani surori nawa ne suke da ayoyi guda huɗu? Malam ya ce surori biyu. Nan ɓangaren ko kun yarda da maganar malam kawai mu wuce? Eh, in dai kun yarda ko za ku kawo su. To da wace da wace aka magana? Na masha Allah, Suratul Ikhlas da Suratul Quraish. Su waɗannan surorin guda biyu su kaɗai ne suke da ayoyi guda huɗu a kowace ruwaya, ruwaya 20 ga baki ɗaya. Wace sura ce to sura ta huɗu a Ƙur'ani? Eh, a Ƙur'ani ba. Eh, malam ya ce Nisa'i ko? Tambaya ta yake kenan. Haka ne, Nisa'i ce. Nisa'i ita ce sura ta huɗu. Za ka ji mutum ya ce na karanta Alƙur'ani tun daga Baƙara hannasi. Ya sauke Ƙur'ani? Saura sura nawa? Ana bin shi sura ɗaya. Akwai wani malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya yi littafin Idahul Ma'ani, Dr. Abubakar Aliyu Bama, wanda ya yi sharhin Raddul Azhan mujalladi 4, da mujalladi 6 ne. Da ya je Saudiya su mai muraja'ansa, sai suka ce ka rarrage shi, ya koma mujalladi 4. To yanzu ya yi wani Alƙur'ani, ya yi wani tafsiri. Sunan tafsirin Tafsiril mawdu'i li ayatil Qur'anil Karim. Sai Allah ya sanya ni da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna cikin kwamiti wanda za su yi launching ɗin wannan littafin, wannan Qur'anin. Yana kawo mana bangon Alƙur'anin, mujalladi biyu ne. Ina dubawa, ido na kawai sai ya kai kan kuskure. Ni matsala ta kenan, ni akwai ganin kuskure. Allah ya sanya ni ma daga ganin nawa dan in dinga gyarawa. A Qur'ani ina ga ba dai daga shi ba ne, daga wanda suka yi tafin din ne. Suka rubuta ta'alif Abubakar. Na ce wannan anahu akwai gyara. Kuskure na biyu, an raba littafin kashi biyu, daga suratu ɗayan daga suratul Fatiha zuwa suratul Kahfi, ɗayan daga Maryam zuwa Nasi. Amma ya suka ce min surati Baqara ila suratul Kahf. Na ce aka maka Allah, wannan Qur'an naka bai cika ba a yanda suka rubuta a bangon. Yana duba kuma sai ga haka ne, ya ce shi idan shi ma bai kai wurin ba. Yanzu insha Allah za a yi gyara, kuma za a yi launching ɗin littafin Alƙur'anin insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala, 14 ga watan Januwari ko 15 ga watan Januwari. Na san in lokacin yayi za a sanar da ku, kuma za ku halarta a National Mosque. Halartar yana da albarka insha Allah. Me muke cewa? Mun gama da surorin da ayoyin da surorin da suke da aya huɗu. Za mu tashi rajulun, ka in cinye mu da surutu. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Mutumin da zuciyan shi tana rataye, tana ta'allake da masallatai. Kowa ya tambayi kanshi, amma ka a bani ansa, kowa ba kanshi ansa. Kai ne? Ni ne? Me alaƙa ta da masallaci? Babban malami Mubarak Furi, Safiyur Rahman Mubarak Furi, yake cewa alaƙar mumini da masallaci, mumini idan ya shiga masallaci yana jin shi ne kamar kifi a cikin ruwa. Yana damuwa? Idan kifi na cikin ruwa yana damuwa? Baya takura, yana cikin kwanciyar hankali. Ya ce kuma alaƙar munafiki da masallaci kamar tsuntsu ne a cikin keji. Haka ya so? Wai aka ce ƙauye garin sukare, sai ya ce me? Ya ce shi ma kai shi aka yi. Idan ka ga tsuntsu a cikin keji, ba shi ya shiga ba, kai shi aka yi, kuma ba haka ya so ba. Da zai ga ƙofa a buɗe zai tsaya? To don Allah, zuciyanka in ka shiga masallaci kamar tsuntsu ne a cikin keji ko kamar kifi ne a cikin ruwa? Idan ka ji ka kamar kifi a cikin ruwa, kai mumini ne. Idan ka ji ka kamar tsuntsu a cikin keji, kai ma limamin nan wal fajr da ya ɗauko sai ya karance ta dukanta, ta yi tsawo da yawa, da ma ya raba ta biyu. Wallahi ka binciki imaninka, ɗan ƙaramin munafiki ne kai. Ni ma ina ciki, ba da kai kaɗai ba, ni ma haka nake. Da an ja dogon sura ya ce a raba ta biyu. Allah ka gyara zukatanmu. Mutumin da zuciyan shi ta allaka da masallaci, in ya shiga masallaci ji yake ya je gida, wannan ɗan aljanna ne. Don duk mutanen nan guda bakwai wanda Allah ya sanya su a ƙarƙashin inuwa al'arshinsa, yau za su fito daga inuwan al'arshi a kai su wuta? Wallahi ba ma insha Allah ba. Ko da yake insha Allah, inda insha Allah, insha Allah ta ogana wanda ya koya min gyaran wutar lantarki. Mun je wani ƙauye mun gyaran wuta, dictating fault ne muka je yi. Sai ya yi dictating ɗin, sai ya ce min yi connecting ɗinta, yanzu wutar za ta shigo. Sai na ce mai insha Allah. Sai ya ce a'a, ba insha Allah ba, yi connecting kawai za ta zo. Shi a wurin shi insha Allah menene? Probability. In an ce insha Allah probability ne. Sai ya ce ba insha Allah ba, yi connecting kawai za ta zo. Kuma ina connecting ta zo. So insha Allah wala na dawo kanka. Insha Allah duk wanda ya shiga inuwan al'arshin nan, wallahi sai ya shiga aljanna.
Malam, gaskiyar lamari shine a cikin al'amarin alkiyama.
Na'am.
Abin da ya shafi alkiyama ba magana insha Allah.
Kawai Allah ya sha.
Hakikalin al'amari.
To masha Allah kawai za a ce.
Masha Allah.
To kaji.
Amma ba magana insha Allah al'amarin alkiyama.
Al'amarin alkiyama kawai masha Allah ne. Masha Allah kana.
Allah ya so kuma abin ya kasance. Saboda haka duk wanda ya shiga ƙarƙashin inuwan al'arshi, wallahi dan aljanna ne. Allah ka sanya mu a cikin su. Zuciyar mutum ta ta'allaka da masallaci, to ɗayan biyu ne. Malamai suka ce ko dai kaga ya gina masallacin. Gina masallaci shi ma hawa biyu ne. Akwai wanda shi zai sai masa filin ya gina, ya sai siminti da yashi da duk abin da ake buƙata, ya gina min alifun ila ya. Da na ce from A sai a ce to Z, tun daga farkon masallacin har ƙarshe shi kaɗai ya gina shi. Wannan kenan. Ko kuma ya yi musahama a wurin gina masallacin. Wani Allah bai ba shi ƙarfin da zai iya gina masallaci shi kaɗai ba, haka ne? To saboda haka idan ka wuce kaga ana gina masallaci, kai ɗan izala kaga ana gina masallacin yan ɗariƙa, ba da taimakonka za ka samu lada. Kai ɗan ɗariƙa kaga ana gina masallacin yan izala, ba da taimakonka, kana da lada. Ko ka gina kai kaɗai ko ka taimaka a wurin gina shi. Abin mamaki, za ga masallaci an fara gina shi, an yi shekara 10 ana gina shi. Ƙila kuna da labaran ire-iren wannan masallatan, wani ma sama da 10. To wai ina musulmai? Kuma wai ana sallama a masallacin. Da mutum zai sanya ma kanshi cewa kowace sallah zan zo da naira 100, kullum nawa kenan? 500. Za ta gagare mu? A samun da Allah ya sanya kake yi 500 a kullum ka ba masallaci, ta gagare ka? To wannan 500 biyar da kake fiddawa kana ba masallaci, abinda Allah zai ma, zai gina ma ka ta fara gida a gidan aljanna. Gidan aljanna, haka manzon Allah ya ce, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina ma Allah gida a duniya, ya gina mai ɗaki a duniya, shi kuma Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Gina masallaci ya ko bayan Allah, in baka iya siye ka gina, in baka iya ginawa ka taimaka a wurin ginawa. Bari in tambaye ku don Allah, da wanda ya gina masallaci shi kadai tun daga farko har ƙarshe, aka zo ana yin sallah a cikinsa, da shi da ya gina masallacin da mutanen da suke sallah a masallacin, wane ne ya ma wani alfarma a cikinsu? Shi ya musu alfarma da ya gina musu masallaci, ko su suka mai alfarma da suke sallah a masallacin da ya gina? Eh, shi ya kamata ya musu godiya ko su zai kamata su mai godiya? Kun tabbata da haka?
Amma an taimaka wa juna.
To wa ya fi taimaka ma wani to?
To wanda ya raya masallaci dai kam alal haƙiƙa sai an raya masallaci sannan za a samu ladan ginawa.
To maganansu ya yi shi ne cewa wanda suke sallah a masallacin shi su suka yi mai alfarma. Yanzu za ga mutum ya gina masallaci, ya zo yana ta iko da masallacin, ana samu ko ba samu? Wanda za su yi sallah a masallacin su ya kamata su yi ma iko da masallacin, dan su suka yi ma alfarma, ba kai kai musu alfarma ba. Idan aka ban ma masallacinka, khalas, duk ranar da aka yi sallah a ce masallacin ya cika maƙil an yi sallah, duk individual ɗin da ya sallah a masallacin kana da percentage. To da son samu ne ma ka dinga zuwa lokaci bayan lokaci ka ne musu godiya, don ka ƙara musu ƙwarin gwiwa su dinga zuwa masallacinka suna sallah, don ka ci gaba da samun lada. Idan kai shi ma kai donating aka gina masallacin, shi ma duk wanda ya sallah a masallacin kana da lada. Wanda ya shigo masallacin ya karatun alkur'ani kana da lada. Aka shigo aka yi wa'azi kana da lada. Wani ya shigo ya sha inuwa kana da lada. Kai ko bera ya shigo cikin masallaci ya ci ƙur'anin masallaci kana da lada. Wallahi ya shigo masallaci bera ba ya sha inuwa ba, ya sha inuwan sili ba, ka samu ladan shi. Allah ka ba mu ikon gina masallaci. Wannan kenan wajen gina masallaci. Saboda haka duk wanda ya gina masallaci ya san cewa masu yin sallah a cikin sun mai alfarma. Kada ya dinga gadara, ya dinga iko, ya dinga kaza. A'a, in ka gina, wa ka gina mawa? Wa ka ba? Allah. Na gina shi na ba Allah, to khalas, ni ma ɗaya nake da kowa a cikin masallacin. Amma sai ga mutum ya gina masallaci ya ce ni zan sa liman.
A ba kai wani ke da haƙƙin sa liman. Shari'a ta ga wani da ake sa liman. Rufe masallaci na, to ka rufe mana, sai a koma ƙarƙashin bishiya ana sallah, Allah ba zai ansa ba. Amma alfarma akramaka Allah, kai da ka gina masallaci ka dinga gode musu, kar ka bata musu rai su kaura daga masallacinka ka rasa lada. Kai donating ko kuma raya masallacin, ginawa kenan ko sai raya masallacin. Ya ake raya masallaci? Ana raya masallaci da salloli, ana raya masallaci da karatuttuka, ana raya masallaci da haskaka masallaci, da tsaftace masallaci. Amma akwai abubuwan da muke yi wanda shari'a bata ce mu yi ma masallaci ba, mu ne kawai muke ganin ya kamata mu yi, kuma ba da annabi muke koyi ba. Tazyinil masjid, kwalliya wa masallaci. A zo masallaci a gaba a rubuta huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Allahu ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al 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 har as-saburu. Wa ce kai wannan? Ba da annabi kai koyi ba, kuma ɓannan kuɗi ma kai a banza, ba lada, wallahi ba lada. In ma ban yi zafi ba sai in ce zunubi za ka samu. Kun san me yasa na ce mutum zai samu zunubi? Wanda ya nuna mutane hanya, ya taimaka musu suka bi Allah, zai samu me? Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajruhu wa ajru man amila biha ba'dahu. To haka wanda ya bata wa mutane ibada, shi ma yana da me? Yana da kamisho. Wanda yana sallah yana kanta huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, akwai kushuyi a cikin sallansa? Shi aka ce kanta a sallah? Wa ya taimaka masa wurin karanta huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa? Wanda ya rubuta ya taimaka wurin bata ibadarsa. Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riga aka kawo masa fa alkyabba tana da ayyuka haka, yana sallah, shaidan zuciyarsa ta ɗan idan shi ya kalli wannan aikin, ya ɗan ya'ani ya ɗan tafi ya kalli wannan aikin kenan, ya ɗan yi season kenan ko. Wallahi ana gama sallan ya cire rigan ya ce a maida ta, ya ce wannan rigar za ta ɓata mai ibada. To kai ka zo ka rubuta huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Masallacin alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ga waɗannan abubuwan da aka sagala a baya, yana taimaka mutane wurin ibada. Wannan abun na azkar ba'da abun azkarin da ake bayan sallah, idan an sagale shi a nan wurin, wallahi wani liman na karatun sallah shi kuma yana kanta azkar ɗin, ana samu ko ba samu? Wanda ya sagale bai taimaki mai sallan nan ba. Duk wani sagale-sagale da liƙe-liƙe a masallaci a kai shi bayan masallaci shine shari'ar musulunci. Idan aka liƙa shi a gaban masallaci an cutar da al'umma, kuma ba ya koyi da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ko a wani masallaci ne, ko masallacin malam waye, gaskiya guda nawa ce? Wa ma za ba da alhaqi illa dalal. Ita ce gaskiyan ƙwaya ɗaya. Jama'a, mu dinga gaya ma kanmu gaskiya kuma mu dinga munafunci. Idan ka faɗi gaskiya, dibara ta rage gawa mai shiga rijiya, tsani zai sanya, igiya zai sanya, tsalle zai dara, shi ya sani. Yanzu dai ka san cewa ba kyau. Tazyinul masjid, annabi bai ce ba. Akwai ma hadisi da gaban ban manta ba wanda yake cewa ban yi umarnin da a shayyada masallaci ba ko? Manzon Allah bai yi wannan umarnin ba. Kwalliya ga masallaci, raya masallaci, a shigo ciki a yi sallah, a yi karatu, a yi ibada, a karantar da mutane, raya masallaci kenan. Daga cikin raya masallaci bayan Allah shine kula da liman. Za ka ga masallaci musamman a nan birnin tarayya Abuja, a zo a kashe kafet 500,000 na kafet ko sama da haka, musamman irin Ramadan ya matso, an canza kafet. Amma wallahi liman ba shi da abin buɗe baki na kwana 3. Ba ya ɓanna ba? Gyara aka yi ko ɓanna? Da a sai kafet na miliyan 1, da a ɗauki miliyan 1 nan a ba liman a ce ke ce fanar Ramadan, wanne za ku samun lada? Eh, a ba liman.
Wallahi ka fi samun lada. Liman idan ya ci, wallahi idan ya ci zai karatun Alkur'ani, ka samu lada. Zai zo ya baku sallah, ka samu lada. Zai ɗinka tufafin da zai sanya ya zo ya baku sallah, ka samu lada. Zai sai mota da zai shiga ya tafi wurin wa'azi, ka samu lada. Akwai asara a ciki? Amma muna baƙin ciki liman ya canza riga. Ko ya haƙuri. Haka abin yake faruwa. Ba haka abin ke faruwa ba? A liman kake magana ka ce zan so dai ma musu magana. Na yi limanci a ƙasar Masar kusan shekara 10 ina limanci. Na san ƙimar limanci a Masar. A Najeriya dawowa ta yanzu shekara ta 1.5. Sai Allah ya jarabce ni da limanci a Najeriya. Idan ina muƙarana tsakanin limancin da nake a Najeriya da limancin da ne a ƙasar Masar, the difference is very clear. The difference is very clear. Akwai bambanci da yawa. Akwai bambanci da yawa. Muna sallah a masallaci, mun gama tarawihi, wani ya tsallako ɗan ƙauye manomi, an baya tara dukiya, yake tambaya, don Allah masallacin ne me yake buƙata? Ina da kuɗi ina so in kashe masallaci, me masallacin nan ke buƙata? Ba a Najeriya ba, a Masar. A Masar, Najeriya ba kullum sai an zagaya da kwando ba. Muka ce mai bawan Allah kalli masallacin nan tsaf ka gani, esin musababbi ne, kafet ɗinmu masallaci na ƙanshi komi, ba ma buƙatan komi, liman ma ya ƙoshi, ba ma buƙatan komi wallahi. Ya ce to don Allah ga namban wayan shi, duk sanda masallaci ya ce ehem ya yi kuka yana son wani abu, a kira shi a sanar da shi, shi shirye yake ba masallaci. Mu kuma fa, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu. Wai kun san fassarar wa antumul fuqara kuwa? Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku kuma fa
A da sakwatanci ɗin ya yi zafi malam.
ya yake da sakwatancin matsiyata. Wallahu al-ghaniyyu, Allah ne mawadaci, wa antumul fuqara, ku matsiyata ne. Kaka jawo shi, Allah ne gama haka.
Kuma haka gaskiyar magana sakwatancin.
A to eh, ai su sakwatawa da gaskiya da gaskiya ne kawai, ba ɓoye ɓoye. Wallahu al-ghaniyyu, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku matsiyata ne. Ina da biliyan 10 kace matsiyaci? Eh, matsiyaci ne. Yau in ka mutu abin da ka da ita mana, wannan farin yadin da shi kadai za a rufe ka. Eh to na jikin shi, eh to za a yi rufe da wannan in na mutu a filin yaƙi. An gane ko? Shaddan nan da ka sanya yar 30,000, yar 100,000, kana mutuwa ta zama ba taka ba. Ta waye? Ta magada. Mun yi karatun mutuwa nan ko? Cewa in ma ta takura jikinka aka kasa cire ta, me za a yi? Wallahi duk tsadar ta reza za mu sanya mu farka ta, mu ce magada ku yi haƙuri mun muku ɓanna saboda maslaha. Ya ku bayan Allah, raya masallaci, wanda su ke raya masallaci? Allah ya ga mana su ke raya masallaci ko? A cikin surar da baya mata bismillah, wata sura kenan? Suratul Tauba. Sura ta nawa? Sura ta 9. Allah ya ma albarka. Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Masu raya masallaci na gaskiya su ne waɗanda suke da wannan sifofi guda biyar. Sun yi imani da Allah, sun tabbatar cewa duk abin da suka kashe a masallaci, duk abin da suka kashe maliman ba asara ba ne. Sun yi imani da haka. Abin da ke gaskata imaninsu aikinsu. Wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar lahira. Wa aqama sala, ana kiran sallah za a gansu a masallaci. Wasu ma kafin a kira sallah suna masallaci. Liman ladan zai buɗe masallaci, zai same shi tsaye bakin masallaci, yana budewa shi zai riga ladan ma shiga masallaci. Qama sala, sallah baya wasa da ita. Wa ata zakka, suna ba da zakka, irin zakkar da Allah ya ce a ba da, ba irin zakkar da muke yanzu ba, 50,000 50 a cikin envelope ka zo kana raba mutane ana ɗaukar hoto. Ba haka ake ba.
Mutum ya fidda zakka ta miliyan 10, wai ya raba ta a cikin envelope 50,000 50,000, ya zo kuma ana rabawa, kuma wai ana ɗaukan hoto. To a ɗauri kashi ko a bata igiya, me kai kenan? Ai wannan miliyan 10 insha Allah ka ɗauke ta ka ba Malam Nuhu, ga Malam Nuhu mai kyamara, miliyan 10 nan da ka fidda zakka ka bashi, in Allah ya soya da shekara mai zuwa shi ma sai ya fidda. Ba haka bane? In dai Allah ya sa yana da ƙashin arziki, balantana ma yana ma da ƙashin arzikin, insha Allah sai ya fidda. Amma ka ba mutum 50,000, shekara mai zuwa ma sai an ƙara bashi, wata shekara ma sai an ƙara bashi 50,000 50,000, an jima kaɗan ta ƙare. Wa aqama salat na
In an bashi bana aka bashi bari ma shekara mai dawo yana jira.
Yana ƙara jira, shi kenan ya zama tsamma. Wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Ba wa lam yakhsha illa Allah. Me fasara wa lam yakhsha illa Allah da sakwatanci? Yau fasaran sakwatanci tana burge. Wa lam yakhsha illa Allah, mu dai da Hausan mu ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Da sakwatanci fa?
Haka ne.
To da katsinanci fa?
Sai a tambayi Katsina.
Ba sa tsoron uban kowa sai Allah. Da katsinanci kenan, ko ba haka Katsina suke cewa? Ba sa tsoron kowa sai Allah. Waɗannan su ne masu raya masallaci. Ya shigo masallaci a zagai a ci mutuncin shi, ya gina masallaci a zagai a ci mutuncin shi, shi dai kawai masallaci, zuciyan shi na masallaci. Kullum sai ya zo ya share masallaci. Kaga sharan masallaci akwai ɗimbin lada, baka sani ba ne. Mace ce fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sharan masallaci, mutane sun ɗauke ta wulaƙantarta. Yanzu ne muka ɗauki mai sharan masallaci wulaƙantacce, ba haka ba? Su ma sahabbai sun ɗauke ta kawai ba ta da galihu.
Da karatu ya ratsa mutane sai Kamar bai da wani aiki sosai, amma ba a ɗauka ta yi wulaƙantacce.
Ana ɗan ganewa yanzu ko? Na. To sai a ɗauka wannan ba shi da aiki, Allah ya ba shi aiki. A ina sharan masallaci ne kafin in samu aiki. Ga aiki Allah ya baka. Ka bar ofis ɗinka, ka tashi ofis, kafin ka wuce abin masallacin ofis ɗinku, share shi kafin ka wuce gida, za ka ga albarka a rayuwanka. Wannan matar tana sharan masallaci, mutane sun ɗauka ba ta da galihu. Kawai sai Allah ya mata mutuwa. Ba a ma sanar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Suka yi mata wanka, aka yi mata jahaza ta, aka je aka binne ta. Manzon Allah kwana ɗaya kwana biyu bai ganta ba, sai ce wai ina wannan mata take mai sharan masallacin nan? Aka ce ai ta rasu, ta rasu, mun mata sallah. Manzon Allah ce maza maza ku kai ni kabarinta in je mata addu'a. Kai ni kabarinta, babban mata ce, tana da daraja, tana da mutunci. Aka kai manzon Allah kabarinta ya mata addu'a sai da mutuncinta. Tana da daraja. Sharan masallaci, ka dinga share masallaci bawan Allah. Hausa suna cewa mutum bai share masallaci ba zai share kasuwa, kuma haka ne. Allah ya sanya mu rinka share masallaci don kan mu share kasuwa. Raya masallaci, a gina masallaci a banga. Wani bawan Allah yake cewa in dai kuka ga ladan ya kira sallah ba ku samu a masallaci ba, to ku nemi ni a makabarta. Wallahi ya ce in dai aka kira sallah ba ku same ni a masallaci ba, ina makabarta. Kenan ya je ziyara kenan, an kai shi ya mutu, ya je ziyara da ba a dawowa. Alhakumut takasur hatta ya je ziyara wadda ba zai dawo ba. Zuciyanka ta ɗamfara da masallaci, ka sanya ma kanka iƙama ba za ta dinga wuce ka a masallaci ba. Shine zuciyanka tana tare da masallaci. Amma da yawa hawan feda muke mai sallah, har lokacin sallah ake rubutawa ko za a kira sallah ƙarfe kaza, lokacin azan ƙarfe kaza, lokacin tada iqama ƙarfe kaza. In ga muku wata magana ba za ta muku daɗi ba, shi ma ba addini ba ne. Ƙwarai da gaske. Zamanin annabi an yi haka. Manzon Allah yana kula da mutane a masallaci ne. In sun taru a yi sallah, in suka ba su zo da wuri ba a jinkirta sallah, ba haka manzon Allah yake yi ba. To amma da yake yanzu mu wasu irin mutane ne kawai, Allah dai kawai amsa. Eh, Allah ya amsa mana. Kada mu tsaya a masallaci da yawa. Yanzu ya dan haska dai akan rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Yanzu ka san cewa kai ne ko ba kai bane. In ba kai bane to kai ƙoƙari ka zama kai.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar ina da tambaya ne.
To shi.
Wani ne akwai masallaci da mahaifinsa ne ya gina.
Na'am.
To sai gaskiya mutanen gurin an banzatar da masallacin nan, sallah ake yi.
Subhanallah.
Ya zama kamar matattarar ma awaki ne da sauransu haka.
Subhanallah.
Shi kuma da mahaifin ya rasu, gado da yake gefen gonarsa ne.
Na'am.
Sai gadonsa ya zo a gonar tashi ce haka.
Na'am.
Shi lurar da ya ba a da yawwa, amma kuma da hanya gefen gurin, sai ya rushe masallacin.
Ba a sallah masallacin. Na'am.
Sai aka yi ta cece kuce da cece kuce, shi sai ya ce da masallacin ya zauna haka gare ya rijiya a gurin.
Na'am.
Sai aka yi ta cece kuce har rijiyar ma aka nemi a mata ƙaura.
Subhanallah.
To da haka dai har dai aka sasanta, aka zo ana ɗan amfana da ita. To misali da ɗan muskila akan yin hakan da ya yi.
Shi masallaci ana gina shi ne a ala maslaha. Akwai lokacin da gina masallaci ya fi gina masallaci. An gane karatun? Akwai lokacin da gina masallaci ya fi gina masallaci. Gina makaranci ya fi gina makaranta. Ka gane karatun? Idan ya zama akwai masallaci a unguwai, akwai masallaci a wurin, wannan masallacin ba a bukatan shi, a yi wani abun wanda zai amfana da mutane. Yawan masallatai alkhairi ne? Ba alkhairi ba ne. Yawan gina masallatai, wannan ya gina, wancan ma ya gina, wancan ma ya gina, ba alkhairi ba ne. Da a ce duk unguwan nan masallacin nan ƙwaya ɗaya ne shi kaɗai, sallan azahar za a cika shi, la'asar a cika, amma in can akwai, can akwai, can akwai, can akwai, ya ga masallacin nan sahu ɗaya, can ma sahu ɗaya, can ma sahu ɗaya. Allah! To da an haɗu a wuri guda, shi musulunci yana son i'tisam ne, a haɗe wuri guda, wa atasimu bi hablillahi jami'a. Shi wannan maslaha ko za a kalla, in maslahan masallacin tafi masallacin, in maslahar rushe masallacin yafi a rijiya. Allah ya sanya mu dace. Saboda haka akwai wuraren da kamar na faɗi, gina masallaci ya fi gina masallaci. Yanzu misali masallacin nan, wani bawan Allah da dukiyansa yana so ya raya wannan masallacin, ya ɗauki malami ya ce, malam ina so ka haddatar da mutane suratul baqara. Suratul baqara. A buga announcement, a buga form, a ce ga shi wannan masallacin wani ya ɗauki nauyin malamin alkur'ani zai haddatar da mutane suratul baqara. Condition ɗin karatun shine duk wanda ya zo masallacin karatu, duk ranar da ka zo karatun, za a yi karatun sau uku a sati misali, duk ranar da ka zo kana da naira 5,000 ta transportation. Duk wanda ya zo karatu.
Ai masallaci yayi kaɗan, malam.
Eh?
Masallaci yayi kaɗan.
Masallacin yayi kaɗan. To dan Allah masu kuɗi ba su iya haka ba? Kuma ba za a haɗa suratul baqaran ba? A ce kuma duk wanda ya kawo hadda gobe, to za a ba shi 5,000 ta transportation, kuma za a ƙara mai 5,000 ta ya kawo hadda mai kyau. Ya kake gani? To dan Allah kana da kuɗi ka jaraba wannan a wani masallaci. Amma shi ma malamin haka kula da shi ba. Eh mana, kakka je kana ta ba mutane ana ɗaukar hoto, shi kuma liman kan a wanga malam mai kan taba kana ba shi 50,000 a wata. A baka yi abin da ya dace ba. Malam kana so ya haddatar da su, zai ba su lokaci, zai ba su duk technique da ya sani, dinga ba shi ko da yar 200,000 ce a wata. Kuma sau uku kawai za a yi karatun a sati. Su kuma wannan 5,000 biyar da kake badawa, wallahi za su haddace bakara a ƙaramin lokaci. Ba haka ba? Da matan mu suka ga cewa muna sha'awan son ƙarin aure. Wata mata sai ta yi hila, ta ce mijinta, ita ta haddace alƙur'ani, tana so ya za a yi shi ma ya haddace alƙur'ani. Ta ce in ka haddace alƙur'ani a shekara ɗaya, kuma Allah ya sanya 'yan musabaka ce, tana dukiya, tana da kuɗi, shi kuma ta fi shi kuɗi. In ka haddace alƙur'ani a shekara ɗaya, ka nemo duk macen da kake nema kake so, ni zan kashe ma kuɗin aure tun daga alifin hayya'un. A shekara ɗaya ka haddace alƙur'ani.
Wannan zai yadda.
Wallahi bawan Allah da ya ga da gaske take sai ya dage. Wata 6 ya zo ya ce mata na haddace. Shekara da ya ka bashi, amma wata 6 ya haddace. Ta ce ka haddace a wata 6? Ya ce na haddace. Ta ce ka san wani haddace alƙur'ani fa? Eh. To zo mi musaffa. Kun san musaffa?
Ya karanta ta karanta, ya karanta ta karanta, ya karanta ta karanta, har aka yi nasi. Ya zo suka yi musaffa, dandan haddan nan tashi tana nan. Ta ce alhamdulillah. Yanzu me ya rage? Ya ce sai ki cika alkawari. Ko ba haka ba? Sai ta ce a cikin sura ta 5 Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Da ta magana sai ta rantsuwa, rantsuwan ne ma ya sanya ya ɗauka cewa da gaske take. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Tace zan ciyar da miskinai 10. Rantsuwar da na yi zan yi kafara in ciyar da miskinai 10. Ba ta taimake shi ba? Eh? Eh? Ya zama gangaren alhamdulillah. Kila ma anguwarsa yanzu a sa shine liman, tunda manzon Allah ya ce ya ummukum aqra'ukum bi kitabillah. Wanda zai yi muku limanci shine wanda ya fi ku haddan alqur'ani. Shi kuma yanzu ga hadda shi dandan. Ana samun wani sabon masallaci sai a tura shi ya zama liman. Wa ya taimake shi? Matar shi ta taimake shi, ko dai ta cuce shi? Shi a wurin shi ta cuce shi, kai a wurinka ne ta taimake shi. Sai da bayan Allah, wannan karatun ana faɗi ne ba don mu je shi mu ji daɗi ba, mu ji shi mai aiki. Yanzu a cikin ku akwai wanda misali ba zai iya biyan liman mai kanta da alƙur'ani 200,000 ba, amma zai iya kamanta misali to shikenan yanzu zan ɗauki malami a masallacin unguwarmu, karatun nan a yi shi sau 3, bakara kaɗai muke so a haddace. Yana aikin shi ya samu lokacin da yake convenient, zan dinga ba shi 100,000. Su kuma wanda su dinga zuwa karatun zan dinga ba su naira 1,000. An buga fom, adadin mutane kaza ake so, kila mutum 10 ake buƙata. Ana buga fom ɗin wasabiquna sabiqun, wanda suka yi rige-rige suka samu fom ɗin guda 10 a riƙe su. Kenan karatun sau 3 kullum 10,000, ba su 1,000 ba. Shi kuma duk wata za a ba shi 100,000. Shi a kaga an gama haddan bakara duka nawa ka kashe, nawa kake kashewa a banza? Ya ƙulu a halakatu malam lubada, nawa kake kashewa a banza? Idan kai wannan a ce sanadiyan ka wani ya haddace bakara, manzon Allah yake cewa ko riƙe bakara, wanda riƙe ta albarka ne, haddace ta albarka ne, watsi da ita hasara ne. 'Yan zaman kashe wando ba sa iya haddace bakara. Kaga kenan yanzu ka tsamo wasu daga zaman kashe wando. Duk wanda bai haddace bakara ba dan zaman kashe wando ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka haddace bakara. Da Allah samu ne ya kwatanta haka. Alhazai ne ku, masu kuɗi ne ku, ko dai kuɗin kawai na canza mota ne, ko kuɗin na aure ne, ko kuɗin na gina gida ne, ba wancan gidan ba. An gane wancan gidan ko? Wancan gidan. Allah ya sanya mu dace. Lokacin kiran sallah yayi. Har yanzu muna guda ɗaya, kuma ina gari ina ga guda ɗayan nan ya kamata mu tsaya, saboda ba na son African time, ba na son cin shiga lokaci. Tunda an kira sallah yanzu dai mun ji mutumin da zuciyar shi ta ta'allaka da masallaci. Har yanzu mun san cewa mu ne ko ba mu ba ne. Idan mu ne to mu ƙara dagewa, idan ba mu ba ne to mu yi ƙoƙari. Ƙaranci ka samu sati ɗaya ka aje wannan rekod ɗin dan Allah. Sati ɗaya, sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i, kada iƙama ta wuce ka. Ya zamana a ce a rayuwanka kana da wannan rekod na sati ɗaya iƙama ba ta wuce ka ba a sallolin nan guda 5. Sati guda kawai kana da wannan rekod ɗin daga juma'a zuwa juma'a, iƙama ba ta wuce ni ba. To in kai haka insha Allah ta'ala, to zuciyanka za ta ji cewa to sauran rayuwan da Allah ya ara maka, to me ya rage? Me zai hana ka shi ma ka ci gaba da ɗorewa? Kuna kanta tarihin magabata, za ka ji mutum ya ce shekara ta 40 iƙama ba ta taɓa ƙwace min ba. Da yake su sallan suke da gaske. Shekara 40 iƙama ba ta taɓa ƙwace masa ba. Ba ma wai iƙama fa ake magana, sanda za ta da iƙama yana nan To dan Allah ka samu sati ɗaya ka ɗora ma kanka, ka lizumta ma kanka ƙarƙashin wannan hadisin da manzon Allah ya ce mutumin da zuciyansa ta ta'allaka da masallaci yana cikin inuwan al'arshin Allah, to komun dare, komun duhu, komun ruwa, komun menene, sai ya je masallaci don ya samu albishir ɗin Muhammadu Rasulullah. Wanda suke zuwa masallaci da asuba da wanda suke zuwa masallaci da isha'i, albishirinku, albishirinku. To ai yanzu ma an cin goro ko a wurin ɗaurin aure ba a raba goro. Eh, wani ce dabino, to ya wuce nan. Albishirinku aljanna. Akwai abin da ya kai wannan? Manzon Allah ya ce bashiril masha'ina fi zalam, waɗannan da suke tafiya a cikin duhun dare yi musu albishir. Wani irin albishir ne wannan ya Rasulullah? Ya ce bin nuri tammi yawmil qiyama, wani cikakken haske ne ranar tashin alkiyama. Sai malamai suka ce masha'ina fi zalam, waɗanda suke tafiya a cikin duhu shine sallan isha'i da sallan asubahi. Yanzu sanyi ya fara ko? Sallan asuba akwai wahala. Ni da masallaci na yanzu fasinjojin sun ragu. Da cika yake dawo, amma yanzu sanyin ne yana farawa, fasinjoji sun ragu. Kullum dai ƙara allura muke musu, muna musu injunction, ana ɗan ƙara cewa sallah cikin sanyi akwai falala mai yawa. Sai da manzon Allah ya ce wannan da suke tafiya zuwa masallaci da asuba da isha'i, albishirinsu da haske mai cikakken haske ranar tashi alkiyama. Wanda ya samu haske cikakke a tashi alkiyama, ina ya nufa? Aljanna. Shine albishirinku, aljanna ɗin kenan. Allah ka sanya mu dace, Allah ka sanya mu dace, Allah ka sanya zuciyarmu ta ta'allaka da masallaci, mu gina masallaci, mu gina masallata, mu gina makaranta, kuma mu gina makaranta. Allah ya sanya mu za mu yi wannan aikin. Allah ya sanya mu za mu yi wannan aikin. Malam kamar yana tambaya.
Eh, salamu alaikum. Ni ma yana da tambaya ma.
Malam da kanka, sai dai ƙarin bayani ne. Na'am.
Malam, na ce wayannan duka guda bakwai nan sai mutum ya haɗa su gaba ɗayansu, ko idan mutum ya samu nasarar guda ɗaya ne zai shiga inuwa, ko duka sai ya haɗa guda bakwai?
Idan mutum ya samu nasarar guda ɗaya, to wannan guda ɗayan ta sanya shi inuwan. In yana da guda biyu, kaga ƙila ma Allahu a'lam, ƙila ma a cikin abin ga inuwan al'arshi ɗin darajat ne, daraja daraja ne, class class ne. Akwai abin ga akwai ba jirgi ana in za a hau jirgi akwai economic ba, akwai VIP ba, akwai executive ba. To shi ma insha Allah muna fatan ya zama haka. Ƙila guda ɗaya gare ka, to ɗan ɓangaren guda ɗaya ga sunan. Guda biyu gare ka, ɗan ɓangaren guda biyu, guda uku, to kai ƙoƙari ka haɗa guda bakwai ɗin. Ƙila kana tare da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga darajar ka aliya. Amma ko guda ɗayan ka zama imamu adilun, kana cikin insha Allah. To malam zai ƙarin bayani.
Malam, magana akan alkiyama da aka Allah madaukakin sarki ya rantse da lamarin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Akwai aya da ya rantse a cikin lamarin alkiyama a cikin suratu Yunus, akwai a cikin suratu Saba'i, sannan akwai a cikin Suratul Taghabun.
Na'am. Tamam. Tamam.
Yawwa. Allah yake cewa wa yastanbi'unaka a haqqun huwa qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin.
Ahaqqun huwa wa rabbi innahu lahaq. Gaskiya ne.
Wannan suratu Yunus kenan.
Tamam.
Akwai kuma wacce Allah yake wanda kafirai suke cewa wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a.
Qul bala wa rabbi.
Sai Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib.
Na'am.
Sannan suratul Taghabun Allah yake cewa za'ama allazina kafaru allam yub'athu bala wa rabbi.
Taghabun. Za'ama alladhina kafaru qul bala wa rabbi.
To kaga lamarin alkiyama ba maganar insha Allah.
Mumtaz.
Allah ya riga ya rantsi da lamarin alkiyama.
Mumtaz.
Sannan duk wanda ya mutu rayuwarsa ta fita, a lokacin da ake cire masa rai za a yi masa bishara a inda zai tafi.
Tamam. Gaskiya ne.
Kamar yadda wani hadisi ya bayani, bishara kala uku.
Tamam.
Wanda zai shiga aljanna a karan farko, mala'iku suna gaya masa.
Tamam. Na'am.
Wanda zai shiga prison na wuta kafin ya fita ya shiga aljanna, mala'iku suna gaya masa.
Sannan ya dawo. Na'am. Na'am.
Wanda zai shiga wuta ya dawwama, mala'iku suna gaya masa.
Duka wannan bushara ne.
To ba Allah ya riga ya gama mashi'arsa tun a duniya.
Tamam.
Wannan shine ni hujja ta kenan.
A mun gamsu sosai. Maganan ɗazu ne da aka ce insha Allah ko muka ce sai dai mu ce al'amarin alƙiyama masha Allah, haka Allah ya so.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam, mun karu ƙwarai da gaske.
Ina tambaya amma daban take ba ta cikin karatu ba.
To shikenan dai liman lokacin tada sallah yayi ko ka ba shi dama ya tambaya? Eh, to yawa liman ma zai magana insha Allah. Eh.
Yau kwana 3 da wuce ko ranar Sunday.
Zaune a kasuwa sai waya ta kira sallah. To sai wata haka ba musulma bace ba, ta zo sayan kaya, take ce mun a unguwarsu tana son masallaci, amma an kira sallah shin za ta iya maimaitawa tunda ita ba musulma bace ba? Sai ce mata eh to ba damuwa za ki gani. To nake ganin to ko na kuskure gurin
Ai ita ibada idan mutum ya yi ta ya samu lada, sharaɗi ne guda ɗaya, yana da imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha,
Wa huwa mu'minun.
ita irin kamar abun yana burge ta ne.
To ta yi kawai dai kamar waƙa take yi, amma ba ta da wani lada. Eh, ba ta da wani lada. In Allah kuma ya shiryar da ita wannan son wannan abun, sai ya sa ta zo ta musulunta.
Ni ma abun da nake tunani kenan, Allah ya sa abun ya
Shi ya tambayansa ya bai yi kuskure ba.
Shin wai
Da kace ta rinka maimaitawa, eh, ko ta maimaita ba ta samu lada ba, kai kuskure ba, tunda kila akwai abun da ka gani cewa kila maimaitawan zai sanya ta shigo ta ji tana ƙaunar abun. In ta ji tana son abun kuma, insha Allah za ta zo ta amshi abun. Allah ya sanya wannan magana da ka gaya mata ta je ta rinka maimaitawa ɗin kuma maimaitawan Allah ya jefa mata shi a cikin zuciyanta. Ka kai sanadiyar musuluntarta. Duk sanda ta yi sallah insha Allah sai ka samu lada. In ma ba ta da miji sai ka je ka aure ta. Na'am. Ka samu lada biyu kenan. Na'am. Liman ya bani a baka speaker. Na'am.
A dangane da maganar da kai kusan na ƙarshe ɗin nan na mai ƙoƙari mu dinga samun iqama ko da na sati ɗaya ne na salloli guda biyar na sati guda.
Na'am. Sati guda guda biyar. Na'am.
Akwai hadisin da ke magana wanda zai sami ainihin wato kabbaran farko na liman na sallah na kwana 40.
Salloli. Na'am. 40, na'am.
Kwana 40.
Na'am.
To an rubuta masa bara'a daga ya zama munafiki da kuma ya zama ya shiga wuta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwana 40 kabbaran da liman zai na farko ya zama yana masallaci a yi sallah na kwana 40.
Allahu akbar. Na'am.
To zai samu wannan.
Allahu akbar.
Yadda hadisin ya faɗa.
Jama'a ku ji wannan magana dan Allah. Ku ji maganar liman. Da yake liman kullum bincike yake akan sallah. Wanda ya samu kabbaran harama ta liman Allahu akbar kwana 40 a jere, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an rubuta masa bara'a, wannan ba zai shiga wuta ba, kuma ba munafiki ba ne. Dan Allah mu ƙoƙari mu samu wannan roman. Mu ƙoƙari mu samu wannan roman. Me wai muke da wahala ne wai? Zuwa masallacin da yake da wahala ko me? Me muke a gida? Me muke a kasuwa? Me muke a office? Mu zo mu samu gafara a wurin Allah mana. Allah ka sanya mu dace.
Assalamu alaikum.
Kwana 40 a jere. Ko liman ba fashi a jere.
Ba fashi.
Allah sanya mu ne. Allah sanya mu gwada. Ka gwada kai timetable kwana 40 zaka iya wallahi, kuma insha Allah inda ke kwana 40 din sirrin da ke cikin sa zarcewa zaka yi.
Insha Allah.
A mutum nawa suke zuwa ya ce ma zai yi shugaban kasa ko gwamna shekara 4, in ya shekara 4 ya ji daɗi me yake yi? To kai ma kana kwana 40 din sai ka ji kawai ka zarce. Allah ya sanya mu ne za mu zarce. Daga zarcewan zuwa aljanna. Na'am, liman yana ƙarin magana.
A wani labari game da abin da ya shafi sallah.
Na'am.
A Saudi Arabia akwai garin da ake kira Abha.
Na'am. Abha, na'am.
Suna constructing hanya ne.
Tamam.
Hanya ya biyo ya je tike gabansa akwai makabarta.
Tamam.
Suka dakatar da aiki. Suka je suka nemi fatawa wajen malamai.
Na'am.
Za a iya moving a kawar da makabartar nan a maida su wani wuri saboda hanya ya wuce. Suka ce za su iya yi.
Na'am. Mumtaz.
Aka zo aka dinga tonawa wasu kasusuwa wasu wari a haka.
Allahu akbar.
Sai aka zo kan wani kabari ana tonawa kamar a yau aka binne shi. Wani ya ce na san sanda aka binne wannan gawan shekara 30 baya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Babansa ma yana raye har yanzu, na san ma gidan.
Allahu akbar.
Suka ɗauki gawan suka je gidan, aka buɗe fuskan baban ya gani sanda ya sumbaci ɗan nasa.
Allahu akbar.
Sannan suka je suka kai shi sabon eh.
Makabarta. Allahu akbar.
Suka dawo, wai me wannan ɗan naka yake yi a raye?
Me sirrin?
Baya wasa da sallah.
Allahu akbar. Jama'a sallan da kuke gani yana nan.
Da turaren da abin nan kanshin turaren kamar a ran aka binne shi.
Allahu akbar.
Shekara 30.
Allahu akbar. So ire-iren waɗannan misalan suna da yawa. Idan ka je Funtuwa daidai gidan magaji, gaban gidan magaji akwai wata kotu, akwai kwata da ake ginawa. In ka je za ga an yi an zagaya haka. Shi ma kabarin wani ne aka tono wajen, jini na zuba a jikinsa. Maimakon abu ta kan kabarin nashi sai aka zagaye kabarin nashi gaban gidan magaji, fesin ɗin gidan magajin Funtuwa. Wannan irin wannan labarin naka yana a nan Najeriya, a nan Funtuwa ƙauyenmu. Eh, Allah ya sanya mu dace. Allah ya sanya mu dace. Allah ya gafarta mana zanubanmu.
Sannan daga ƙarshe, a
Na'am.
Reference zuwa ga ainihin wato matashin magana naka, bayani da ka kawo.
Tamam.
Na wajen gabatar da ainihin wato bayani. Idan za a fara ainihin wato magana.
Na'am.
Ya kasance kamar al'ada a ƙasar nan namu wanda yake kamar da ka kawo.
Na'am.
Akwai labarin na karanta game da wannan ɗin wanda yake ba zan tsawaita zuwa wannan ɗin ba.
Tamam.
Na buɗe idan za a yi jawabi, in dai mai jawabi zai jawabi, inna alhamdulillah zai fara.
Mumtaz.
Eh, khutbatul haja. Sannan kuma ƙarshe idan an gama, manzo Allah ya koyar da kafaratul majlis.
Wa subhanaka allahumma bihamdik.
Amma kaga abun namu idan saboda ana ta haɗuwa, akwai wanda ba musulmi ba a haɗu, a ce malam a buɗe mana taro da addu'a. Wannan ba Eh, a buɗe mana da addu'a.
Kuma a rufe tare da addu'a.
Ko ka ɗauko wanda yake ba musulmi ba ya fara, da ƙarshe a sa musulmi ya ce ya rufe da addu'a. Abin da za a buɗe ainihin taro da shi ne inna alhamdulillah.
Inna alhamdulillah. Mumtaz.
Ƙarshe kuma kafaratul majlis manzo Allah ya karanta shine kamata a rufe da shi, amma sai zamana an nisa da shi.
Mumtaz. Alhamdulillah. Kun ga karatu na ta ƙara fitowa ko? Ashe ba ni kaɗai na gano kuskuren ba. Karatu na ta fitowa. To ba ruwanka da malam wane yana yi. In dai aka ce kuskure ne, to malam wane ɗin ka mai uzuri. Ƙila bai hankalin shi bai kai wurin ba. Bai kai wurin ba, yi mai uzuri, wallahi ba da gangan ba ne. Malaman mu in dai suka san abun nan kuskure ne, wallahi za su bar shi. In ba su sani ba, suna iya samun uzuri. Amma kuma a tunatar da su, akramaka Allah kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Akwai manyan malaman mu da yawa a nan Abuja ma naje.
Malam, ko wannan da ya kira ka ya ce ma Malam Jafar yana yi. Akwai karatun da na taɓa ji na Malam Jafar yake cewa ka daɗe kana yin abu ba wai shi ke nuna kana kan daidai.
Ba shi ke nuna kana kan daidai ba.
Ni da kunne na ji karatun Malam Jafar akan wannan.
Allahu akbar. Kaga yi mace Allah ya gafarta masa.
Ka daɗe kana yi ba wai ke ko taron jama'a suna yi da yawa ba shi ne ke nuna kana kan daidai ba.
Allah ya gafarta masa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana barna barna ce ka ba mu ikon kauce mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku bari mai sallah liman.
Kamar bayanin malam ne da in ban ɗan gamsu ba.
Na'am.
Kamar a taro ɗin a ce a buɗe mana wuri da addu'a.
Eh.
Kamar shine fa'ida koko bai.
Yawwa, bayanin malam shine idan za a yi taro ba a buɗe taro da addu'a. Annabi bai kantar da haka ba. Abin da ake buɗe taro da shi innal hamdalillah
Hudubatul haja.
ko alhamdulillah ko duk wata kalmar da za ta nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Shi ne ake buɗe taro da shi, shi ake buɗe wa'azi da shi, shi ake buɗe nasiha da shi, shi ake buɗe karatun littafi da shi, ba a'udhu billahi ba. An fahimci wannan? In za a kulle kuma kamar yadda yanzu za mu kulle. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.